AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon Turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya Turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rijista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ɗaya kenan, saboda yanzu wato gidan mutuwa in aka Yawwa, sannun ku dai.
Sannun ku. Ya ƙarin haƙuri.
Haƙuri, mun gode wa Allah.
Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Amin summa amin.
Amin. Abdullah, dama ina so za mu yi magana da kai.
Kana ji?
Ka tsaya ka saurare ta mana, Abdallah.
To me za ta ce mu?
To ai shine ba mu sani ba, baka san me ta zo da shi ba.
Ina jinki.
Ni da kai nake so mu yi maganar.
Ita wannan din ba kawarki bace?
Ƙawata ce.
Ba ku yi magana da ita kafin ki zo nan ba ne?
Mun yi magana da ita.
Ba matsala, sai ki maimaita koma menene a gabanta, ba matsala ba ne.
To amma shi wannan abokin naka fa?
Yadda take kawarki, za ki iya faɗan komai a gabanta, haka zalika. Shi ma amini na ne, ko da kin faɗa min koma menene zan gaya masa.
Maganar gaskiya Abdullah, ina ƙaunar ka. Ina so na maye maka gurbin marigayiya.
Kin san abin da ke faɗa kuwa?
Na sani.
Saboda ni ban san me nake yi ba, ba ni da mafaɗa kenan. Saboda ƙanwata ce ta yaye ni, sai ki zo ki ce mu kina suna. Bayan kin gama yawo kwararo kwararo, kin gama zagaye hotel karuwanci, ki bi wannan namijin, ki bi wannan, za ki zo ki kalle ni ki ce ni in aure ki.
Abdullah, ka san abin da kake faɗa min kuwa?
Kwarai kuwa.
To ai maganan yawon bin maza ba mu kaɗai muke yi ba, har da ma ita matar taka tana yi. Sannan yawon hotel da muke tare da ita muke.
Je me haka ne wai?
Matar tawa?
Eh, ita fa. Gwara ni ma ban yi ciki ba, ita kuma ta yi ciki, ta shiga da shi cikin gidanka, kuma ta haifa maka har kana ciyar da su a matsayin 'ya'yanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma baki da mutunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Gaskiya bai kamata ki gaya mishi wannan maganar ba.
To wai ke ni na ma san na faɗa ne, raina ne fa ya ɓaci.
Amma ya kamata ki control ɗin kanki a gurin. Duk abin da ya gaya miki ki yi haƙuri, bai kamata ki biye mishi ba.
Ke wallahi ni ina so na auri Abdullahi, ina so ya zama mijina wallahi. Ko dan ya gane mata ba duka haka muke ba. Dan Asma'u ta ɓata masa rai, ai bai kamata ya ɗauki mata duka haka muke ba.
Amma Farida, ke dafa kin yi kuskure. Idan ya mutu fa ki ba su taɓa barin mu ba wallahi.
Mutuwa ba kika ce, Maryam? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kin ga, ki daina wannan abu, Ki taso babban gurin nan.
Wallahi. Kin ga, to yanzu mu koma gidan sai mu ga ya mutu ko yana raye, wani hali yake ciki. Mu je gidan dan Allah.
Amma ba ki da hankali ko? So yake mu koma kenan su kama mu?
Ba komai, mu je kawai dai mu ga wani hali yake ciki, ai yafi akan mu tafi gidan. Mu je dan Allah, mu je. Mu je, zo.
Wallahi idan muka koma sai sun kama mu.
Kin ga, zo mu je, ba komai ba ne ba, zo mu je mu koma gidan yanzu mu
Kina ku da hankali kuwa?
Wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa bai mutu ba. Wa ya kira ki?
Lamba ce, ban san waye ba.
Ɗauka, ɗaga kawai, ɗaga.
Kai Maryam, ku ne kuka je gidan Asma'u Kashe mijinta ko?
Wallahi ba kashe shi muka yi ba. Duk laifin na Farida ne, cewa ta tana son shi, shi kuma ya ce baya son ta saboda tana bin maza. Me ma kika ce? Cewa ta yi matar shi ma tana bin maza.
To wallahi an ce ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ta ce miki?
Farida, mu bar gurin nan. Zo mu tafi.
A'a, mu koma gida.
Ba ki da hankali, zo mu tafi.
Ga wuri ga waina, an yi yankan ƙauna, da baki an zazzana bai yi tasiri ba. Duk a janye buƙatu, zuciya ta wadatuwa tunda an wa'azi.
Likita, wai me yake damunsa ne?
Wai me ya same shi ne?
Wallahi wasu yara ne suka gaya masa wata magana mara daɗi har ta sa ya suma.
Makarantu tunda an
To su wane ne waɗannan 'yan mata ko me suka gaya masa?
Wallahi ban san me suka gaya masa ba, amma wasu ƙawayen Asma'u ne.
Buɗe baki har
Abdallah, kai mana bayani mana, me suka ce maka, muna sauraron ka.
Doshi magauta ba ka sake shiri ba. Ga wuri ga waina ga akushi ga kuma mai ƙauna.
Cewa suka yi wai matata a hotel ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Allah ƙarya suke yi, a gidan nan muka ga gawarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan so ku bashi ya huta. Ku daina ɗaga masa hankali Hajiya. Jininsa ya riga ya ɗan hau.
Dan Allah ku daina wannan kukan. Kada ku ƙara ɗaga masa hankali mana.
Ina Farida?
Wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin masifa ce? Ya za a yi su Maryam su yi Asma'u haka? Bayan ta riga da ta mutu su jefe ta da mummunar kalma a gaban mijinta saboda Allah. In ba su rufa mata asiri ba, ai ba su tona mata asiri ba.
Wai tukunna ma Umma, wannan abubuwan da suke yi yanzu da a ce shi ya faɗi ya mutu, yanzu wa za a ce sun kashe shi fi sabilillahi? Wannan ai zalunci ne.
Haka ne, kuma da za su ce a hotel ta mutu, ya aka yi suka ɗauko ta suka kawo ta gida ba tare da an gansu ba?
Umma, wallahi ƙarya suke, kawai so suke su ɓata mata suna.
A'a. To wai me ya kawo duka wa'annan maganganun?
Ba wani abun ba ne. Ca ta ce tana son Abdul, shi kuma ya ce baya son ta, ba zai aure ta ba, saboda tana yawon banza tana kwana a hotel hotel, shi ne musabbabin wannan tashin hankalin.
To wallahi Umma, a bincike su, akwai abin da suka sani, a bincike su.
Gaskiya ne.
Sun san wani abu.
Allah ya mana maganin su.
Wallahi na fi tunanin duk wannan maganganun sharri suka yi mata.
Sharri suka yi mata, amma Allah yana nan.
Amma wallahi Farida kin jawo mana matsala.
To ni wai ya zan yi? Me yasa ya faɗa mun bakar magana? Kawai dan na rama sai ya faɗi ya suma? Ya san ba zai iya ba ya fara?
Ni wallahi tsoro ma nake ji, kada wani abin ya je ya faru.
Ke fa kin cika tsoro. Me abin tsoro a nan gurin? Ban fa taɓa jikin Abdallah ba ya faɗi ya suma. Magana kawai ya faɗa min nima na mayar masa. Don haka ni duk inda aka je me na yi ma tukunna in ma an ce an kama nan ko za a kama ni, in an kama ni me za a yi min? A ce min na yi me?
Wallahi, wallahi Allah Farida, idan mutanen suka kama ki, na rantsa da girman Allah sai sun ɗaure ki. Ni babu ruwana, saboda ni rakiya ne, ni babu abin da na faɗa, ni ban yi magana, ke kika yi magana.
Cabɗijo. To ni duk inda aka je inda an tambaye ni me ya faru da Asma'u faɗa zan yi, ina ruwana.
Wato zaki je ki ƙara janyo mana wani sabon mahaukacin ko?
Wani sabon mahaukaci. Magana ce fa ta fatar baki. Duk inda aka je kuma ni zan iya mai da magana. In an tambaye ni ni ban ga laifina ba. Me laifina a cikin nan gurin? Kenan ni ne mai laifi. Shi baki ga abin da ya mun ba. Kin goya masa baya. To yayi kyau.
Gaskiya Farida biki kyauta ba har ga Allah.
Abdallah, wannan maganar da gaske ne kuwa?
Gaskiya ban yadda ba, amma dai zan bincika don tabbatar.
To idan haka ne ya aka yi aka dawo da gawarta gida?
Wallahi ban sani ba Hajiya. Amma dai abin da yaran suka faɗa kenan.
To abin da suka faɗa shine gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Ni Hajiya ba ma wannan ne fi damuna ba, maganan yaran nan ita tafi damuna wallahi.
To yara ba mun riga mun gama maganar su da kai ba?
Ba wannan ba Hajiya.
To me ya faru kuma?
Cewa suka yi a cikin yarana akwai guda ɗaya wanda ba nawa ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Abdallah, kakka yarda da wannan magana. Kakka kuskura ka saka wannan magana a cikin zuciyarka. Wannan kawai makirci ne irin na 'ya mace. Ka san me nake so da kai? Ka kira min Labahani yanzun nan, ka ce masa ina son magana da shi.
Ka zo Hajiya na son ganin ka.
Kawai a kara mutunci ya fi rayuwa da kunci, amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi.
Ni na ji ikon Allah. Daga faɗan magana kawai duk sai abi a takura mun?
Wato takura miki ma ake yi. Shikenan Farida, tunda biki san abin da kika aikata ba. Kinga.
Na shiga uku. Ko ya ji labari ne?
Ta yaya ba zai ji labari ba? Kin manta mijin Halimatu ne? Ƙanwar Asma'u?
Ni dai ba ruwana, na san halin ɗan Abba.
Ai na faɗa miki. Biki san wannan surutun naki abin da zai haifar ba.
Maryam, je ki rufe ƙofar gidan nan, tashi je ki rufe ƙofar gidan nan, kin gani ma sake kira na yake. Na shiga uku. Na shiga uku.
Umma, ni fa tsoro nake kada a ce duk wannan maganganun da suke faɗa a kanta gaskiya ne.
Haba Anta Halima, ta ya maganan nan za ta zama gaskiya? Duk da ta mutu ta bar duniyar nan, amma halayenta kaf ciki wanne ne ba mu sani ba. Kawai sharri ne fa, sharri ne da makirci, ba ma maganar gaskiya a cikin maganar nan.
Amma a ce fi sabilillahi saboda ba ta raye sai su shiga faɗan maganganu iri-iri dan suna ganin ba ta nan balle ta kare kanta?
Ai.
Ai ni wallahi anti da zan san gidan su Maryam ɗin nan da sai na je na same su sai sun faɗa min gaskiya, kila ma yanzu haka sharri suka yi mata.
Asiya, ba inda za ku je. Wannan magana ba za ta canji ba. Sun riga da sun faɗe ta. Allah ne mai warware wannan magana. Ku yi haƙuri kawai, ku bar wa Allah, kun ji?
Haba Umma, ya za ki sake min gwiwa kuma? Zuwa kawai fa za mu yi mu tambaye su, na san ma dole za su ƙaryata.
Ai kuwa in dai muka je suka ƙaryata duk wannan maganganun da suka zauna suka zazzabga, wallahi kotu ce za ta raba mu da su.
A'a, dan Allah ku bi a hankali, kar ku je ku yi hauka. Ku bi a hankali, komai yayi farko zai yi ƙarshe, Allah zai warware, kun ji ko?
Anti Halima, ko kin san gidansu ne?
To, da dai na san gidansu Maryam amma gaskiya na manta. Amma na taɓa raka marigayiya, ina dai jin a gandun albasa yake.
Ki a gandun albasa, amma dai za ki iya gane gidan aiko.
Hello?
Hello Halimatu.
Ya ka zo ɗauka na ne?
A'a ban taho ba, ina ganin ma sai dare zan zo na ɗauke ki. Am ya ƙarin haƙuri.
Da godiya, ga mu nan ma yanzu za mu je kwaso sauran kayanta.
Ok to shikenan sai kun dawo. Da daddare zan zo in ɗauke ki.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Kin ga anti, mu tafi kawai kar wani ma ya zo ya tsaida mu.
Sai kun dawo, Allah ya muku albarka. Allah ya tsare.
Amin.
Na bahani, yaran da suka faɗi wannan magana har Abdallah ya faɗi, ƙawayen Asma'u ne?
Na'am Hajiya. Eh, ƙawayenta ne.
To kai me ka fahimta akan abin da suka faɗa? Saboda na tabbatar da cewa Asma'u ba ta da wata matsala.
Haka ne. To tunda an yi haka Hajiya, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Maganar gaskiya Asma'u ba ta jin magana. Domin Abdallah ya zo ya same ni akan cewar yana so ya sake ta, na hana shi.
Saki?
Eh ƙwarai.
To me ce masa zai sake ta?
Akan dai wannan ƙawayen nata ne. Kuma kin ga ta mutu ta bar duniya, still a kansa ake ci gaba da samun matsala.
Me haka? Me haka? Wani irin rashin mutunci ne wannan? Za ku zo ku sa kiɗa kuna tiƙa rawar iskanci a gaban 'ya'yana. Ke kuma kina cikin su ma kina kallo ake wannan abin.
Kai kuma ka rasa inda zaka zo kaka ci min mutunci sai a gaban ƙawaye na ba? To wallahi ba zan ɗauki wannan tozarcin ba, ba zai yiwu ba.
Mutunci?
Wana.
Tala wuta! Get out! Tozarci ke magana? Tozarci? Ai wannan abin da kika yi shine tozarci. Ni tozarta ne kika yi. Ki shigo min da wasu ƙattun mata 'yan iska ku zo kuna rawa a gaban 'ya'yana?
Ai ko wallahi wallahi ba za ta saba ba Abdallah. Ba zan ɗauki wannan tozarcin da kake mun wallahi ba zan jure ba, ko yaushe kai ka rinka wulaƙanta ni kenan.
Ni ke gaya haka?
Ƙwarai kwa na faɗa maka, idan ka jawo shi ka sake ni malam.
Ban da lokacin da zan tsaya da matar da za ta raina ni ta riƙa faɗa min irin wannan munanan kalaman ko matata, wallahi baki isa ba. Tafi gidanku, ba kya tsoron Allah.
Kai ma kazalika baka tsoron Allah. Dan kaga Allah ya mallaka maka komai a hannunka shikenan kai ne babba sai ka rinka yin abin da ka ga dama, to wallahi ba za ta sabu ba. Ehe, kuma gidanmu da kace in tafi wallahi ba inda zan je, dama zama daram.
Wallahi sai kin tafi. In dai ba da ke muka gina gidan nan ba sai kin tafi.
To mu zuba Ai akwai ƴaƴana.
fito in same ki ki gani.
Da an wa'azantu bai kamata a zautu duniya wani shantu mai.
Abdallah. Abdallah. Me yake faruwa ne?
Rabani. Gaskiya. Gaskiya zan haƙura da Asma'u. Saboda na gaji da abin da take mu. Sakinta kawai zan yi huta.
Haba. Haba Abdallah. A kama bar wannan maganar. Ya matar da kuka tara 'ya'ya da ita, ka dinga magana za ka rabu da ita. Kuma idan ka rabu da ita wata fa matar za ka aure kuma ba lallai ta riƙe maka 'ya'yanka ba.
Hawaki ta 'ya'ya an riga an haife su. Sai in kwashe su in kai wani gurin. Ka san me yarinyar nan take min ne? Yarinyar nan wai nake faɗa ta faɗa? Wai ni take cewa ban isa ba a gaban ƙawayenta a cikin gidana. Ni ban tsammanin haka take ba wallahi.
To amma koma dai yaya ne Abdallah, ba fa ka da inda zaka kai 'ya'yanka da kake maganar wani wajen, sai dai ka kai su wajen Hajiya. Kuma Hajiya ka fi kowa sanin a yanzu ba abin da take buƙata illa hutu. Ta gama renonka kuma yanzu ka kai mata wasu yara? A'a, haƙuri fa kawai za ka yi. Gaskiya.
To ya zan yi?
Haƙuri.
Haƙuri. Haƙuri.
Ne da abin da ya kamata ka yi. Inda an riga an haɗu, an gama an kuma zama ɗaya.
Kai.
Wato yanzu duk wahalar da Abdallah yake yi da Asma'u shine take wahalar da shi haka?
Ƙwarai kuwa Hajiya, don wallahi a dalilin abin da take masa nema har ya kamu da hawan jini.
Hawan jini? Abdallah nawa?
Ai saboda maganar ma da suka gaya masa ne jinin nasa ne ya hau ya faɗi.
To, ɗazu ma yake faɗa min cewa a cikin yaran wai akwai wanda ba nasa ba.
Eh, haka suka ce 'yan matan.
To yanzu wace hanya kake ganin ya kamata mu bi saboda mu tabbatar da gaskiyar wannan magana?
To, Hajiya, hanya ɗaya ce dai. A ci gaba da bin matan nan a hankali har a gano wannan magana. Amma kuma Hajiya, duk abin da za a yi kada Abdallah ya san wannan magana.
Ha, ai ba zai sani ba, ba za a taɓa sanar da shi wannan maganar ba. Kai dai abin da nake so da kai, duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi bincike, ka tabbatar mana da abin da yake tafiya.
Insha Allahu Hajiya, za a yi bincike kuma za a bi a hankali za a gano. Ni zan koma.
To shikenan.
To sai an jima.
Aha, Allah ya tsare.
Amin amin.
Zuciya da bukatu zarmiya kuma ta zanzana. Wannan hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna. Zaman ɗan marina ba zama bisa adalci ba.
Kinga, ina ganin nan ne gidan.
To mu shiga mana.
A'a. Ni fa ina tsoron mu shiga su mana mummunan fahimta.
Anti kenan. Wai tsoron su kike ji ko me? Ni fa kinga wallahi bana tsoron ta mutu ko ta rai. Idan sun bi mu ta lallami mu bi su, idan sun zo da rashin mutunci mu ma mun iya.
Ba batun rashin mutunci ba. Kin ga mun yi wa Umma alƙawarin ba za mu zo mu yi hayaniya ko mu tara mutane ba.
To ai ni ba hayaniya muka zo yi ba, ni dai idan suka bi mu ta lallami mu bi su, in suka mana wulakanci ni ma zan musu gaskiya.
Mu je.
Da kaifi duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau.
Maryam, ki fito mu tafi mana, wallahi ni ke kin cika Ni sai in fasa fitan ma wallahi.
Gani nan, gani nan.
Tun ɗazu ki fito mu tafi kuma kina tsaye. Mu je.
Maryam, zuwa muka yi mu ji magana da kuka faɗa ɗazu gaskiya ne ko kuma ƙarya ce nan.
Wallahi ba ni na faɗa ba, ga wasu ta faɗa nan ku tambaye ta.
Yo ai ba sai an tambaye ni ba, gaskiya na faɗa.
Haba baiwar Allah, haba. Anta Asma'u fa da kike gani musulma ce yar uwarki musulma. Sannan kuma ta rasu, kuma kar ki manta inda ta je gabaki ɗayan mu sai mun je. Ko babu komi tare kuka yi rayuwa da ita. Ko da a ce da gaske ne duk wannan maganganun da kike faɗa gaskiya ne, menene idan kin rufa mata asiri?
To ni ina ruwana da ita. Dama can shiga sabgarta nake yi, ko abin da na faɗa ne ba a yi ba.
Haba Farida, kin faɗi maganar nan a can gudu, yanzu ma kina son ki ƙara faɗan magana.
Wallahi ba zan sauya magana ta ba.
Ke wai a tunaninki tsoron ki ake ji?
Ya isa, kin ga tsaya, dawo. Mu ba rigima ya kawo mu ba, ba tashin hankali muka zo yi ba. Dama zuwa muka yi mu tambaya mu ji menene yake faruwa saboda babu daɗi a ce mutum mamaci sai da ta rasu kana ku ta bulbulo da wasu maganganu iri-iri. Ba tashin hankali ya kawo mu ba ke kuma.
Ai ba su ga abin da ya same mu ba suke jifa mu da manya-manyan maganganu.
Ku yi haƙuri Halimatu, ni ma ba haka na so ba.
To wai idan na faɗa me za a yi min ne? Ni ina jin tsoron wani ne? Ko kuma abin da na faɗa ne ba a yi ba? Ku je ku bincika ku ji. Akwai wanda yake fita yawo da Asma'u. Sanadiyyar sama ta rasa ranta.
Farida, wannan wace irin magana kike faɗe ne?
Kin ga, banni in faɗa musu don ko ban faɗa musu ba sai sun ji.
Kamar ya, to wane ne saurayin kenan?
Wannan ne kuma ba za ku ji a bakina ba. Ai cewa nai ku je ku bincika ku ji.
Ni dai gaskiya ban san wannan maganganun ba. Duk abin da take gaya muku ƙarya ne.
Ƙarya nake yi? Maryam, ni zaki ƙaryata? Kenan kina nufin abin da na faɗa ba gaskiya ba ne ba?
Gaskiya Farida abin da ke ba kya kyautawa wallahi.
Okay, to na faɗa. Duk abin da suka ga dama su yi. Kuma duk inda aka kai ni, ni zan iya maimaita abin da ya faru saboda gaskiya ne, ba ƙarya ba ne.
Don Allah ku yi haƙuri.
Su yi haƙuri? Kar Allah ya sa ku yi haƙurin. Ku yi duk abin da kuka ga dama.
Wai ke Farida me yake damun ki ne wai?
Maryam, kar mu yi haka da ke. Kar mu fara haka da ke, ba na so. Ki banni in faɗa musu abin da ya faru. Ha? Ke kin cika tsoro wallahi, ni shi yasa wata ran ma ni haɗa sabga da ke kwata-kwata ba so nake yi ba.
A'a a'a, ya isa, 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 ya isa.
Ki bar ni in koya wannan katuwar banzan hankali. Ha! Wai me hakan ne? Komai nata ku ne nan, ba ta wani nuna bambanci tsakaninmu da ku, kuma yanzu ta mutu ta bar duniya ku je kuna gaya mijinta wai a hotel ta rasu bayan sun yi waya da ita kuma ya dawo ya same ta a cikin gidan.
Yo ke in an ce tone-tonen za a yi har uwar ta kuma ba za ta tsira ba. Mara kunya banza, mara kunyan wofi ne, ya fi ki rashin kunya wallahi. Yanzu ɗauke ki da mari wallahi in tattaka ki.
Haba Farida, wannan wani irin abu ne? Ya za ki dinga biyo ƙaramar yarinya kina gaya mata irin waɗannan maganganun? Kin faɗi abin da ya hana mu bacci, yanzu kuma za ki sake faɗan abin da zai hana mu cin abinci? Wannan wani irin rayuwa ce?
An faɗa ɗin, ki banni kawai in faɗa musu gaskiya. Dole ne in faɗa musu gaskiya. To me za su yi? An yi ne dole kuma sai na gaya musu.
Ya kamata dama ki faɗi gaskiya. Dama ita muke son ji kuma ku nake nema.
Hakika babu abin da ya kai lokaci muhimmanci a rayuwarmu, kuma aikata komai akan lokaci shine ginshiƙin amfanuwa da shi. Cibiyar Al'afiya Islamic and Herbal Medicine ta samu ƙorafe-ƙorafe na cewa marasa lafiya da dama kashi 80% da suke karɓar magunguna sun ce sun sha ba su warke ba. Rashin shan magani akan lokaci shine kaso 90% da yake jawo aukuwar hakan. To albishirinku, cibiyar mu ta Al'afiya ta yi nazari mun gane cewa wasu yanayin aiki ne yake sawa ba sa sabawa da lokacin shan magani. Hakan ne yasa muka kawo muku sabon tsarin da za mu ɗora ku akan magani. Kuma in dai an bi wannan ka'idar za a samu waraka da izinin Allah. Musamman masu fama da cutar HIV, mun tanadar musu sahihi kuma ingantaccen magani. Masu matsalar sikila wanda yake jawowa wasu ana kashe musu kuɗaɗe masu yawa. Ita ma cibiyar mu ta Al'afiya and Islamic Herbal Medicine ta samo musu ingantaccen maganin. Ba mu bar masu ciwon hanta, hawan jini, basir, sanyi, olsa, sihiri ko sammu ba. Masu matsalar aljanu su ma mun tanadar musu maganin da za su sha su warke da izinin Allah.
Mata mu ne a dangare, mata mu ne sinadarin kowane gida, kuma mu ne fitilar cikin gida. Amma ba ma cika sunanmu sai mun zama masu kulawa da lafiyarmu tare da gyaran jiki, musamman idan muna tare da cibiyar Al'afiya, cibiyar da babu kamarta wajen magance matsaloli, cututtuka da dama kamar ciwon sanyi infection, sinadarin gyara da zubewar gashi, magungunan gyaran jiki, duk domin amsa sunanmu na mata. Saboda kulawa da zamantakewarmu na gyaran aure. Cibiyar mu ta Al'afiya muna tura sakonnin magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniyar nan.
Za a same mu a jihar Kano, inda yake kallon masallacin Juma'a, saman Bene, shago mai namba 6.
Ɗorayi Tiranti,
Cibiyar Al'afiya a kodayaushe a shirye muke domin taimakawa al'umma da ingantattun magungunan da za su samu waraka.
Ni wallahi babu ruwana a ciki.
Wallahi sun san komai, ka kira 'yan sanda, wallahi sun san wani abu, su zo su faɗa mana me suka sani.
A'a Asiya, babu wani maganar 'yan sanda. Ki bar ni da su a nan, a nan za su gaya min gaskiyar maganar da suke faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne. Gaskiya ne ko ƙarya ne, Asma'u ta mutu a hotel?
Kin gani ko? Bakin gida ne mai jawo mana masifa. Ni wallahi babu abin da duk abin da ta faɗa ƙarya ne.
Wai tsoron me kike ji ne da ba za ki iya faɗa musu abin da ya faru ba?
Ka gani, ni wallahi babu ruwana a cikin wannan abun. Abdullah tace tana so, shi kuma ya ce baya son ta. Daga faɗan wannan abu shi duk ta kwashi abubuwa tace ta gaya masa, amma babu gaskiya akan abin da ta faɗa. Sannan wallahi mu ba mu san wani mugun halinta ba.
Kin ga baiwar Allah, yanzu a ce ko da daga hotel ɗin kuka je kuka ɗauko ta ta mutu, kya zo ki zauna bayan rasuwarta ki ta gaggaya wa mijinta maganganu iri-iri marasa daɗi haka? A ce da gaske ne ma duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Menene dalilin da yasa za ku je hotel ɗin ku ɗauko ta ku kawo ta gida sannan kuma ku tona mata asiri? In ba za ku iya rufa mata asiri ba, me amfanin maganganun?
Halimatu, ku tafi gida ku bar nan wajen, ku bar ni da su.
A'a abokin yaya, ka banni da su, gaskiya sai sun faɗa mana me dalilin su na yin wannan ƙazafin.
Ke ki kiyaye ni wallahi, zan tattaka ki a gurin nan mara kunyan banza mara kunyan wofi.
Asiya, wai me yasa ba kya jin magana ne? Karin ƙara jin bakin ki.
Wallahi anti wannan bata san mutunci ba. Wai ashe ma auren ya Abdullahi ke son ki, ko ni ma na bari ki aure shi?
Asiya, ki shiru mana haka. Kin ga Halimatu, ja ta ku tafi. Ku tafi mana.
To ku nan har wani tarbiyya ne da ku a haka? Wallahi da kin bari sai na ɓaɓɓalla yarinyar nan wallahi.
Wai dan girman Allah menene haka Farida? Me kike yi haka?
Kamar ya me nake ke baki ji abin da take faɗa min ba yarinya karama?
Amma Maryam, kin san wannan maganar da take faɗa za ta iya tayar da yaƙi ko?
Wallahi na sani. Duk ba laifina ba ne, laifin Farida ne. Ka sai ta Farida idan aka gaya mata abu ba ta yi control ɗin zuciyarta. Da ya gaya mata ai bai kamata ta faɗi wannan maganar ba.
Amma kin san wannan maganar da Farida take faɗa idan da ƙarar kwana Abdallah zai iya rasa ransa ko? Kuma abin da nake so da ku, wannan maganar da kuke faɗa kwata-kwata fa bai kamata ku faɗe ta ba. Sannan ya kamata ku ƙyale shi da abin da yake damunsa na rashin matan nan tasa da yake.
Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi mu ba mu san komai ba, ɓacin rai ne suka Farida ta faɗi wannan maganar.
To maganar 'ya'yansa fa da ta ce akwai na waje, ya ingancin maganar take?
Wallahi duk ƙarya ne, mu ba mu san wannan zancen ba.
Mariya, akwai balahira fa ko kin manta ne? Idan muka bari aka cuci wannan bawan Allah fa mu ma fa Allah ba zai bar mu tunda mun san komai.
Maganar 'ya'yan nan da ake yi da gaske ne Farida akwai na waje a cikin 'ya'yansa?
Wallahi akwai su. Wallahi akwai su.
Farida wai menene haka ne?
Ban gane me haka ba, ƙarya ne? Ba haka ba ne?
Inna lillahi wa inna
Kin fa sani ne na sani kuma kawai a faɗa. Ehe.
Farida me yake damun ki ne wai?
To ai gwara ki kori shedanun ko sa bari ki faɗi gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuciya da bukatu zarmiya kuma ta zanzana. Wannan hukunci kenan rabuwar mai.
Amma ɗali yara na ba su da hankali, in suka sake suka tona mana asiri wallahi sun bakuci lahira.
Dan Abba kenan. Tuntuni nake cewa ka fita daga harkar yaran nan, ka fita daga harkar su, ba 'ya'yan mutunci ba ne, amma ka ƙi jin abin da nake gaya maka. Yanzu menene amfanin irin wannan? Duk a cikinsu wacce ce kace kana so?
To an nema abin da na gani kenan.
To amma daga ƙarshe yanzu sai ka ji mummunan labari yana fitowa daga bakin su. Me amfanin irin wannan?
To kawai duk Abdullahi ya ce ba zai aure su ba. Kawai shi su saki baki. Wallahi, wallahi da na san gidansu yau da hina je.
To ina ake sanin gidajensu irin waɗannan 'ya'yan bariki? Ina za ka san gidajensu? Ai abu ɗaya kawai za mu sai dai mu riƙa bin ƙawayensu har mu gano inda suke. In ba haka ba, ba abin da za mu iya yi.
To ai yanzu ba mu da wani lokaci. Za mu je muna bibiyar gidansu. Aiki kawai ya riga ya kwaɓe.
A'a, aiki bai kwaɓe ba. Akwai sauran lokaci. Yanzu ka san me za mu yi? Rabi ya kamata na sa waya na kirawo saboda za ta iya taimaka mana akan wannan al'amarin.
Rabi Rabi.
Rabi dai da ka sani. Idan na kira ta duk wani abu in Allah yadda za mu samu mafita.
Kira ta. Ah.
Hello?
Hello Alhaji Ali.
Rabi, kina ina?
Ina restaurant ina cin abinci.
To yanzu so nake yi na ganki a gidan ɗan Abba dan Allah dan Annabi.
Wallahi kuma kaga daga nan Kaduna na yi, amma me ya faru?
Wani abu ne ya faru. Ki zo ki ji duk abin da ya faru. Idan muka gama za mu ɗauke ki, za mu kai ki har tasha ki shiga mota ki tafi.
To shikenan ina zuwa, bari in gama.
Yauwa, na gode. Sai kin zo. Dan Allah ki sauri, muna jiran ki.
Ya an dace?
Ga Rabi nan zuwa.
Alhamdulillah.
Duk abin da ake ciki, Rabi za ta taimaka mana sosai wajen warware wannan matsalar.
Wallahi Farida za ta jefa kanta a matsalar da bata taɓa zata ba.
To mu ba gashi yanzu ta jefa mu ba, tun kafin ta shiga su shiga mu mun shiga yi.
Wannan tashin hankalin ya yi yawa. Ya kamata ku faɗo ku faɗi gaskiyar abin da yake akwai a ƙasa. Domin na san wannan nuƙu-nuƙun da kuke akwai wani abu da kuke ɓoyewa. Ba kwa tunanin fitar wannan abun wani sabon tonon asirin ne?
Shi yasa wallahi nake jin tsoro. Ba na son wannan maganar ta fita a ce duka a bakin mu aka ji. Amma saboda yarinyar nan ba ta da hankali sai ta je ta faɗi wani abin da ya zo babu daɗi.
Ka san dai duk wani rufin asiri na riga na rufa maka shi. Cikin ka fa na ɗauka fa na je ni gidan wani da shi, na haifan masa kuma na ban masa a matsayin ɗansa. To wallahi wallahi bara ka ji, zan tura maka da akan number ka rinka saka mun kuɗi. Ko da wane lokaci ina zuwa ina cirewa don in rinka yin buƙatun yaron. Shikenan, to yanzu zan tura maka.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. In wana? Labani?
Asma'u.
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya, ya kake?
Ya gidan?
Alhamdulillahi.
Ina mutum?
Ayya. Ai ya fita, ba ku yi waya ba?
A ban kira shi ba wallahi. Da wuri haka ya fita?
Eh wallahi ya fita ai tun ɗazu.
A to shikenan, bari in neme shi a waya kawai.
Okay to.
Shikenan, sai an jima.
Okay, na gode.
Ehe.
Allah ya sa bai ji ni ba.
Au, ashe kai ma dama ka san komai?
Na sani. Amma ba zan iya gaya wa Abdallah ba. Saboda na riga na san Abdallah ba shi da lafiya. Already ya riga ya kamu da ciwon zuciya.
Ban ga alamun wani rashin lafiya a tattare da shi.
Ke likita ce?
A'a, amma ai gani ne yana rayuwarsa kamar kowa, ba wani matsala ko?
Eh, ai ba wani serious issue ba ne can can tunda yana kan magani, yana shan magani.
To alhamdulillah, Allah dai ya bashi lafiya.
Farida, Maryam, abin da nake so da ku yanzu, dan Allah ku ci gaba da ɓoye maganan nan. Kada wani ya san maganan nan. Domin wallahi idan Abdallah ya san maganan nan zai iya mutuwa gabaki ɗaya.
Mutuwa fa kace?
Mutuwa.
Kin dai ji Farida, dan girman Allah a bar wannan maganar. Asma'u da ta riga ta rasu. Dan Allah kar ki ƙara ɗaga wannan maganar.
A rufe shafin.
Insha Allahu ni ma ba zan sake wannan maganan ba. Dan wallahi da in rasa Abdallah ai gwara ni ma na mutu. Me amfanin rayuwata a duniya in dai babu Abdallah?
Maryam, ya ku ja Farida ku koma gida, ni zan yi magana da Abdallah, zan samu lokaci sai in kirawo ku Ku zo ku tabbatar masa da wannan maganar akan ƙarya kuke yi, ba gaskiya ba ce.
Yawwa, to yanzu yaushe za ka kirawo mu?
Ki yi haƙuri, ki yi shiru, zan kirawo kuɗin. Da zarar mun gama magana da shi, ni zan kirawo ku. Ki bani lambar da zan same ku, in ya so muna gama magana da shi sai in kira ku, tunda kin san ba ni da lambar ku.
Yo ba ni ai ni zan sa mai namba kuma ke. Insha Allah wannan maganan fa ta wuce. Ba zan ƙara ɗauko ta ba.
Allah isa.
In ka je ka ce ina gaishe shi ya kuma yi haƙuri.
Rabuwar mai so mai ƙauna. Zaman ɗan marina ba zama bisa adalci ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya na gan ku haka sa roro? Kun gan su?
Mun gan su.
Sun faɗa muku gaskiya?
Ai wallahi Umma akwai munafunci a cikin maganan nan. Ta ya za a ɗaya na tabbatar mana ɗaya kuma wai sai take jujjuya maganganu kawai sun raina mana hankali?
To ba ku gaya musu ku ƴan uwanta ne na jini ba?
To ai ranta ne ya ɓaci. Kawai suka shiga faɗa da ita da Farida har waje fa, sai da abokin yaya Abdul ya zo.
Ya gan ku?
Ya gan mu, dan shi ne ma ya tsaya ya shiga cikin maganar. Ya gaya mata cewa Abdallah ba zai aure ta ba, domin ta riga ta gama tsalle-tsallenta, ta gama bi kwararo-kwararo. Maganganun ne ya ɓata mata rai ta faɗi duk abubuwan da ta faɗa.
Kai, wannan akwai shegiyar yarinya azzaluma. Dan ya ce kawai ba zai aure ta ba sai ta ɓata wacce ta mutu suna saboda Allah da Annabi.
Ai wallahi Umma karki yadda da maganar su, akwai abin da suka sani ba sa son su faɗa mana. Ita Anti Halima ai ta ji abubuwan da suka dinga faɗa, akwai lauje cikin naɗi.
Haba, ni yanzu hankali na ma ya kwanta, na ɗan ji sauƙi, amma da raina a ɓace yake. Allah ka rufa asiri. Halima, yanzu ya za mu san gaskiyar wannan magana?
Mun bar su tare da abokin yaya Abdallah, a can muka baro su muka taho.
To Allah sa kar su so son zuciya su faɗa masa ƙarya su ɓata mata suna, ta riga da ta mutu.
Insha Allahu ba za su yi haka ba. Ni na tabbata daga nan ma maganar ta ƙare.
Allah isa, Allah shiga cikin lamarin, amma dai abin ba daɗi, wai an yi da mutum ya ji.
Ai na so na nuna su Faridan nan na fi su iya hauka.
Duk ba za ta kai ga haka ba, a yi haƙuri. Allah zai warware wannan abu insha Allahu.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina.
Gani, lafiya kuke nema na?
Rabi, Rabi, to ga guri ki zauna mana. Rabi, da irin gaggawa kike yi haka ne?
Ke ba kya ganin mutane ne?
Ni na isa, kawai ina so in ji laifin da na yi ne.
Ba wani laifi da kika yi. Muna buƙatar taimako ne a wajen ki.
Ni ɗin na isa in taimaka ma attajirai irin ku?
Matsala ce take ƙoƙarin tasowa. Muke so mu kashe ta kafin ta shiga cikin gari. Kuma mun san ke za ki iya ba mu gudunmawa.
Wai ku dan Allah wani irin gudunmawa zan ba attajirai masu kuɗi irin ku?
Ai gudunmawar da za ki ba mu ba ta kuɗi ba ce, ta ƙwaƙwalwa ce.
To ina jin ku, ku faɗa ko zan iya.
Sanin za ki iya shi isa muka nemo ki. Ki kwantar da hankalinki. In dai kika muna wannan taimakon, za mu ba ki ₦1 miliyan.
Miliyan 1 ni? Dan Allah ku faɗa mun ko menene, saboda kun san ni da son kuɗi, duk abin da kuka ce in yi zan yi muku shi.
Kin san Farida da Maryam?
Na san su, ƙawayena ne, amma ba irin na kusa-kusa ba.
Wai yanzu menene abin yi? Me ya kamata mu yi?
Wallahi ni ban san me za mu yi ba. Kaina ya kulle, ban ma san ya za mu yi ba wallahi.
Gaskiya to ya kamata mu san abin da za mu yi.
Kin ga yanzu dai je ki rufe ƙofar gidan nan. In kafin mu san abin da za mu yi. Je ki rufe.
Wace irin ƙofa? Na ga na rufe ƙofar nan amma haka sai da wasu ba suka shigo cikin gidan nan.
In kika nemo su, za ki ji saukan ₦1 miliyan a ce akawun ɗinki.
Shi kenan aikin da zan yi muku?
Shi kenan in dai muka haɗu da su, cincin wa'innan kuɗin.
Bari in kirawo su.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gani Rabi ce take kira ni.
Rabu kuma? To ko ta san abin da ke faruwa ne?
Idan Allah ba lalle ta sani ba, kawai dai ta kira ni maybe wani uzurin ne daban.
To ɗaga ki ji.
Hello Rabi.
Farida, ina kuka shiga ne kwana biyu?
Wallahi muna nan Rabi, a cikin share mu.
Wallahi ina nan, kin gani shisha nake ta so in sha, ina ta zagaye gari. Shin ko zan samu a gidanku?
Eh, akwai shisha. Ki taho nan gidan su Maryam. Dama kin san mama ce take hana mu sha kuma yanzu ba ta gari. Za ki iya tahowa kawai.
To shikenan, ga ni nan zuwa, amma sai dai ku mun kwatancen gidanku. Dan ban san gidan ba.
Ok, to shikenan, bari in tura miki location ta WhatsApp. Ok.
Me ta ce miki, Farida?
Cewa ta za ta zo ta sha shisha, na ce kawai ta taho ga mu nan a gida.
Anya bai mai ganganci ba. In ta zo gidan ba za ta iya fahimtar abin da ke faruwa.
Ganganci kuma? Ke in mun cika ruɗewa fa gane mu za a yi.
Magana ta ƙare. In dai suka tura miki location ɗin, sai ki gaya muna, ko kuma za mu biyo bayan ki.
Kaga, tsakanina da su akwai yarda. Dan Allah da Annabi ku gaya min menene ke tsakaninku da su.
To dama wai ruɗaɗɗiya ai ke ce.
To kin san ke ma abin ne ai sai a hankali. Dole sai ka ɗan.
Gaskiya dai Farida kin jawo mana matsala wallahi.
Ke dai mu je.
Ke kuma ina ruwanki da jin me za mu yi musu? Kin san dai ba kisa muke yi ba. Ko da kisa muke yi ba za mu kashe su ba. Laifi suka yi mana, muke so mu ja kunnensu. Mun kira su a waya, mun kira su a waya sun kisa ɗaga mana waya. To babu hanyar da za mu bi mu gan su idan ba ta hanyar ki ba. Shine dalilin da ya sa muka nemo ki.
Shin wai laifin me suka yi muku da har za ku iya biya na miliyan 1 akan nemo su?
Kaga, ka gaya mata.
Kin ga, kin san wata ƙawarsu Asma'u da ta yi aure da jimawa?
Na san Asma'u, ba budurwa ɗan Abba ba?
A'a, yayar dai matata. Ai ba budurwata ba ce, yayar matata ce.
Haba Alhaji, na fa san komai. Tun kafin ta yi aure take zuwa tana kwana a wurinka. Ban sani ba dai da ta yi auren ko ta daina zuwa.
Yanzu kowa ya sa alaƙata da Asma'u?
Ba fa kowa ya sani ba, mu ma ɗin saboda alaƙar da ke tsakanina da su ne.
Ok. Kin san Asma'u ta rasu?
Yaushe ta rasu?
Yau kwana 3 da rasuwa Asma'u. Shi ne su Farida suka faɗa wa mijinta wai a hotel ta rasu.
Kai, wa'innan ba su da hankali. To me ya kawo wannan maganar kuma? To shi mijintan ya yadda?
Har su ma fa yi. Kin san matan ɗan Abba ƙanwar Asma'u ce. Shi yasa ba ma son kwata-kwatan maganar ɗan Abba ko sunan ɗan Abba ya shiga cikin wannan al'amarin.
Eh, lallai ya kamata a ja kunnen su tunda ba su da hankali.
Yawwa 'yar gari, shi yasa na kirawo ki saboda na san za ki iya. Mikiya ce ke mai hangen nesa.
Ku bari su turo adireshin, in ya so sai mu je tare da ku. Amma kun san me za a yi? Ni zan fara shiga gidan. In ya so sai in faɗa muku, kuma sai ku shigo.
Lafiya kuwa? Ka yi sallah?
Eh, na yi sallah jiya tun ɗazu.
Wani ina Labahani ya tafi ne? Tun da ya ce min zai je ya dawo har yanzu ban gan shi ba.
Ban yi magana da shi ba tun da na turo miki shi. Kina son magana da shi ne?
Ina son magana da shi.
Affan, ba ni wayan nan. Labahani, wai kana ina ne? To, Ka zo yanzu, Hajiya ne take son magana da kai. To shikenan. Sai ka zo. Gashi nan zuwa ma, wai yana kan hanyar tahowa nan.
To Allah ya kawo shi lafiya. Amma ya kamata Abdallah ka je ka samu ka kwanta ka huta ka ɗan samu bacci.
Hajiya, na yi iya yi na baccin nan ya zo min, wallahi ya ƙi zuwa.
Zai zo in Allah ya yarda, ka je ka kwanta ka huta.
To shikenan Hajiya, bari in je in gani ko zan iya yin baccin.
In Allah ya yarda ma za ka yi.
Farida! Farida! Ana kiranki a waya.
Ya ne? Waye?
Rabi ce.
To daga mana.
Halo Rabi.
Hello Farida. Oh, Maryam ce? Gani a ƙofar gida.
To ga mu nan zuwa.
To.
Wai ta zo tana ƙofar gida.
Ok, tana ƙofar gida?
Eh.
To mu je mu ɗauko ta.
Waje. Ba ke kika ce ta zo ba? Sai ki san abin da zaki bata a gidan.
Santa da maitan shisha in bata sha ba.
A'a Rabi, ke ce a gidan namu.
Wallahi kin gan nan Farida.
An ƙara so kenan, sannan ki da zuwa.
Wallahi kin na ƙara so kin ganni nan Farida. Wallahi haka saboda tsabar jaraba. Har kawai nake son shan shisha.
Ai kin san jarabar shisha. Shiga zuciya take da shi, idan baka samu ba gaba ɗaya ka rasa inda zaka sa kanka. Dama mu an kwan biyu ba a sha ba, mu je.
Wallahi kuwa. To mu je.
Yawwa, ga su sun shiga. Ga tun da sun shiga.
Sun shige.
Me za mu yi?
Mu shiga.
Ba shiga za mu yi ba. Ya za mu shiga?
Kai.
A'a, ka bari mana.
Sun shiga.
Ba shiga za mu yi ba, ka bari ta je su zauna. Idan ba haka ba, shirin da muka yi rushewa zai yi, za su gane tare muke.
Kaga kuma kar su ce su bulle ta wata hanya fa.
Ba ta hanyar da za su fita, wannan ce hanyar fitowa, ita ce kuma ta shiga.
Alhamdulillah. Tarkon mu ya kama.
Wa'annan ƴaƴan, wa'annan yaran, wa'annan yaran, ko mala'ika ne kama yaran nan wallahi ba zai musu da sauƙi ba wallahi. Ne ma suke tona mana asiri.
Ga araha kuma ga sauƙi. Siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Shahararren kamfanin nan mai suna Sunufa Agrochemical Limited ta tsaya tsayin daka don samar muku da takin zamani na feshi. Don haka maza garzaya ka nemi naka. Takin zamanin yana haɓaka amfanin gona musamman masara, dawa, albasa, tattasai, kankana, tumatir da dai sauran kayan lambu. Abin nan ne da ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Idan ka yi amfani da takin zamani na Sunufa Agrochemical Limited, za ka kwashi garaɓasa don zai haɓaka amfanin gonanka. Ina kira ga manoma, musamman manoman wake, barkono, tumatir da makamantansu. Idan kana son ka kwashi amfani da manjagara, ma'ana ka ɗiba ka zuba a buhu, to ka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen fesa ma amfanin gonanka don ka kwashi garaɓasa. Don gudun samun shefi, ku yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer wajen wanke irinku. Idan kuka wanke iri da Sunufa NPK Fertilizer, shukanku za ta fito da inganci domin za ta baza rassa Ma'ana jijiyoyi a ƙasa ta inganta, ka samu yabanya mai kyau. Wanda suke tunanin ƙasansu ya mutu, idan kuka yi amfani da Sunufa NPK Fertilizer zai farfaɗo da ƙasan wajen domin samun albarka mai tarin yawa. Ku riƙa amfani da Sunufa NPK Fertilizer wurin fesa mu amfanin gonanku. Idan kuna yin haka duk bayan kwana 10, za ku samu rangwamen abin da kuke zubawa na taki aƙalla kashi 1 cikin 2. Don haka garaɓasa ne ga manoma.
A taki na garin nan da muke siyarwa akwai shahararre wanda ake ce mai Sunufa Fertilizer. Sunufa Fertilizer yana zuwa ne a mazubi kaman wannan, wanda wannan mazubin ana amfani da shi a gona kaman gonannakin da ake noman lambu irin su tumatir, attarugu, tattasai, kokumba, kankana da sauransu. Wanda insha Allahu idan ka yi amfani da wannan taki a gora mai girman lita 16 za ka yi goyo biyu da shi. In kuma ka yi amfani da gora mai girman lita 20 kamar irin su Jacto da Folmic da Wakot, za ka yi goyo ɗaya da shi. Wanda idan ka yi goyo ɗayan nan da shi a cikin kwana 3 zai canza kala insha Allahu. Idan amfaninka yana jan ganye ko ganyen yana faɗi ko yana wani yanayi mara kyau, da zaran ka fesa wannan taki mai albarka, in Allah ya so ya yarda wannan gona naka za ta canza da yardan Allah.
Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manomi. Sunufa NPK Fertilizer, riba ga manoma. Don haka maza ka samu Sunufa NPK Fertilizer don haɓaka amfanin gonanka.
Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya. Ga araha kuma ga sauƙi, siyan nagari an ce kuma mai da kuɗi gida. Manoma ga damar ku sai ku fito ku siya da gaggawa. Sunufa Fertilizer shine lamba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajjaji.
Labani.
Na'am. Kin fito kenan.
Na fito. Ai tun ɗazu nake jiran ka, na ji shiru shiru baka dawo ba.
Wallahi to ai kin san yaran ne sai da na ɗan sha wahala da ƙyar na samo su.
To yanzu me ka samo mana?
Eh, wallahi Hajiya maganan nan haka take. Dan zuwa nema na samu ƙannan Asma'un a gidan su yaran suna ta faɗa akan maganar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce?
Wallahi.
To su iyayen Asma'u sun san da wannan matsalar kuwa?
Sun sani.
To abin da nake so da kai Labahani, kar ka gaji. Ka je ka ci gaba da bincike akan wannan al'amarin. In Allah da Allah zai taimake mu sai mun gano bakin zaren.
Insha Allah. Abdullahi yana ciki ne ko ya fita?
Eh, yana ciki. Kansa ne yake ciwo yanzu nan ya kwanta.
To shikenan. Ni zan koma.
To ka gaida gida.
To zai je.
Na hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna. Zaman ɗan marina ba zama bisa adalci ba.
Umma, ya kamata ki daina wannan kukan da kike yi. Asma'u dai ta riga ta rasu. Kuma mun je kin ga mun tambayo su Maryam sun ce ƙarya ne, sun ƙaryata kansu da abin da suke faɗa. Kin ga Allah ya kai mu gobe sai ki shirya ki je ki samu Abdallah ki masa bayanin duk abin da yake faruwa ko shi ma ya samu sukuni a ransa.
Ba zan iya zuwa haɗa idona da Abdallah ba. Kunyarsa nake ji. Sai dai mu bari ranar sadaka bakwai ran addu'a za mu haɗu. Dole in yi kukan mutuwa Asma'u.
Allah ji kanta da rahama.
Amin ya Allah. Amma ku zuwa kin ga ya zama dole tunda kin riga da kin haife mu. Dole ki je dai ki same shi ki masa bayani a san abin yi.
Allahu akbar kabira. Ki bari kawai sai ranar sadaka bakwai. In na je muka haɗu sai a yi abin da za a yi.
Dole.
Haka ne.
Same shi ma abin da zai faru dai a tattauna gaba ɗaya.
Haba baiwa Allah. Sai ka ce gidan karuwai kika zo ki zo ki tarar da musulmai ki shigo mana gida ba sallama?
Oh, salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sannunku.
Sannin ki ke ma.
Sunana Baturiya, budurwar ɗan Abba.
To ai nan ba gidansa ba ne.
Na sani, gaisuwar Asma'u na zo. Nan ne gidan iyayenta ai.
A gidansu ne, ni ce ma mahaifiyarta.
Ayya, ina yini?
Ina gajiya.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙanta.
Amin amin. Yarinyar nan, kin san Asma'u sosai?
Ƙwarai da gaske, na san Asma'u farin sani.
Wai da gaske ne a hotel ta rasu?
Gaskiya ban san wannan labarin ba, ban ji shi a bakin wani ba.
Ƙawayenta ne suka zo suke faɗar wannan magana cewa a hotel ta rasu, kuma 'ya'yanta ma sun ce ba 'ya'yan mijin ba ne shegu ne.
Haba Umma. Yaya daga zuwan baƙuwa za ki zauna kina ta rarrafa mata wannan maganganun?
Kin ga, ki barta ta faɗa. Wataƙila ma maganganun da na zo da su sun fi nata muni.
Ke kuma baiwa Allah, wai wace ce ke? Ya za a yi kawai ki shigo mana gida ki zo ki fara gaya mana wa'annan maganganu?
Ke kuma wace ce ki? Ina magana ta nutsuwa da mahaifiyarki. Ga yayarki ma a zaune ba ta yi magana ba. Sai ke?
Kin ga dakata, wallahi tallahi ɓacin raina bashi da kyau. Ki tashi ki bar gidan nan.
Ai kuwa babu inda zan je sai na gama amayar da abin da yake cikina.
To shikenan.
Sai kika ji kuma Asma'u ta rasu.
Ta rasu kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ta rasu?
Au baki ji ba? Ai yau ma aka yi sadakar uku.
Allah sarki Asma'u mai son mutane, rashin lafiya ta yi?
Wallahi lafiyan ta ƙalau, kashe ta akai.
Kisa kuma?
Kisa daga Allah ba? Allah ne ya ɗauki ran kayansa.
Wai haka ke nufi Farida?
Eh mana. Duk wanda ya mutu ai daga Allah ne. Akwai wanda zai mutu ba daga Allah ba?
Allah sarki Asma'u. Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama.
Amin.
Kin ga haɗa mana shishan nan na matsi in sha.
Wallahi ni ma so nake in ja shishan nan dan tunda aka yi rasuwan nan ba mu zauna ba.
To ina aka ga ta lokacin ma shan shisha. Yanzu ma da bata zo ba ai kin ga ba sha zami ba.
Wallahi to hankali bai kwanta ba ai.
To ke da kika zo kika ce za ki sha shisha gashi sai ki fara.
In kin ja ni ma sai ki ba.
Baiwar Allah, ki faɗa mana abin da ya kawo ki.
Gaisuwa na zo.
To madalla, mun gode Baturiya. Allah ya saka da alkhairi.
Akwai abin da nake so na faɗa game da Asma'u. Ko da yake na ma fasa, na san nan gaba za ku ji. Idan kuma ba ku gane ba, zan da in sanar da ku.
Yawwa to mun ji, za ki iya tashi ai yanzu ki tafi ko?
Wai ita wannan ya sunanta ne?
Kamar yaya sunana, ina ruwanki da sunana?
To Umma ni zan tafi. Sai nan gaba idan na dawo, don na tabbatar zan sake dawowa. Ko kuma ku neme ni da kanku.
To shikenan, Allah dawo da ke da alkhairi, Allah rufe asiri.
To, Baturiya, mun gode.
Ikon Allah. Da kuɗin sadakan ne wannan? Ikon Allah, ni na kasa gane yarinyar nan me take nufi.
To yanzu Umma haka za mu bar ta ta tafi?
To me za mu yi mata?
Ba za mu daki shegiya ba?
Kin ga, babu fa yanda muka iya. Kila ƙawayen Anta Asma'u ne.
Ikon Allah. A haka aka zo, a haka za a koma. Wannan wace irin rayuwa ce?
Umma, ni na fahimci matan nan tana da wani abu da take so ta faɗa na ɓatanci.
Asiya, ke ma fa kina so ki zama mara kunya. Yaushe kika zama haka?
Kina yi wa na gaba da ke rashin kunya?
Anti su fa irin wa'annan fa sai an musu rashin mutunci tukunna fa ake daidaitawa da su. Ki daina ɗauka ta mara kunya. Kawai gwanda a musu haka.
Wai ma an tambaye ku, kun taɓa saninta da Asma'u ne ko kuwa?
A'a fa, don gaskiya ni ban taɓa ganin wannan yarinyar ba.
Ke fa Asiya kun taɓa haɗu ganinta da ita?
Umma, Anti Halima ma bata santa ba, ballantana ma marigayiya da bata yawo da ni.
Kai, ni fa wannan tashin hankalin ya ishe ni. Allah ka sa duk wannan maganganun da ake ƙarya ne ba gaske ba ne. A'a.
Umma, bara na je in ɗaura girki, wala na fara jin yunwa.
To Hadima, sarkin cin abinci. Ana cikin wannan tashin hankalin wa yake ta wani abinci? Yau kowa azumin dole zai yi, ba mai cin abinci.
Duniya da labari, in ka shuka alkhairi tabbas za ka tadda alkhairin.
Dan Allah ku da ki maza ki rufe ƙofar nan, har yanzu baki rufe ba ne?
Mu je mu kwanga kwaɗon fa.
Mama ta rufe in ta dawo.
To mu je. Kin ga ke kuma haɗa shishan nan a cikin ledan nan maza mu je.
Ina za ku je ne?
To ai dama fita za mu yi saboda ke ne muka ɗan dakata. Ki samu ki ɗan sha shisha.
Kar ta ce ba mu bata shisha ba.
A'a.
Waye ya zo ne?
Baƙin ku ne mana.
Dama muna da wasu baƙi ne? Ai ina jin ba mu da baƙi ko? Je ki duba. Ko?
Farida ki je. Alhaji za ku shigo mana cikin gida sai ka ce gidan ƴan bariki. Gidan iyayenmu ne fa.
A nan ba gidan bariki ba ne dama? Kuka zo kuka zuba wannan kayan a nan wajen kuna ta shaye-shaye?
Amma dai gidanmu ne.
Haba da Allah ya za ku faɗo mutane cikin gida haka? Ai ko menene sai ku tsaya ƙofar gida za mu fito ai. In kun kwankwasa ma za mu fito. Haba, sai ku shigo mutane.
Ke yana ta kwanya ɓeran tanka. Dama ina cikin ke baki da mutunci, baki da mutunci. Wallahi zan yi maganin ki.
Munafukan banza, munafukan wofi. Ku ce mu je.
Ku ce mu ba magana ken ku ba.
Ina ba inda za mu je, mu muna da inda za mu je gaskiya.
Ku ce mu tafi. Ku ce mu tafi. Ku ce ba, ku ce mana. Ba ku ce ba.
Mu je ina mu fa muna da inda za mu.
Ke ba tashi, ke ba tashi.
Mu muna da inda za mu ba inda za mu je. In ma magana ce ai sai ai za a ba da
To da ma kai ma to.
Wuce ki ma.
za mu je. Mu je mu je mu je haka ake yi ku zo ku ce wa mutane.
Munafukan banza, munafukan wofi.
‘Yan iska dai, ‘yan iska dai.
Gidan ma sun mai da shi bani. Duk inda suka samu sai sun mai da shi bani.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko kawai.
Dawa dawa kuka gayawa abin da ke tsakanina da Asma'u?
Wallahi babu wanda muka gaya wa. Ko maganar ma da ka ji Farida ce ta ce tana son Abdallah.
Wallahi tallahi kuna ji da kunninku, in kuka saki kuka tona tsakaniya da Asma'u, wallahi na ɓatar da ku. Ku kaɗai ne wanda kuka san cewa tsakanina da Asma'u. Aikin banza, aikin wofi. Ne mene cewa kina sa Abdullah bai gare shi?
Ha, yo ni na ji ikon Allah. Ina ruwanka nan na ce ina son shi. Ban kai in ce ina son shi ba ne ba ko shi bai kai ya ce ina so na ba. Wannan ba hurumin ka ba ne.
Rashi kunya zaki mun? Ke? Na fa fi ki hauka. In baki mun shiru bai na taka yake.
Allah ya isa ai ni ba jaka bace ballan tana saka da ke.
Ke Farida, me yasa kike yin haka? Ki shiru mana ko dan ki zauna lafiya.
Ka yi haƙuri don Allah. Ba ta yi maganar ka da kowa ba, kuma ba ta kama ma sunanka ba.
Ni wallahi wannan yarinyar mamaki take bani. Wai Maryam biki ga mata dokokin gidan nan ba ne? Idan yar balaja'u ce ke, wallahi mu ma yan balaja'u ne. Daga jin magana kawai zaki je ba sirri ki riƙa kerere da mu ba rufin asiri.
Ni fa akan Asma'u kaɗai na yi magana. Abin da Abdullahi ya faɗa min ne ya ɓata min rai shi yasa ni ma na faɗa masa wannan magana.
Saboda baki da mutunci ko? Saboda baki da kunya. Wuce gidanku ba manya ne? Ke biki san girman na gaba ba ne?
In kika sake sa bakinki a cikin wannan magana sai na kare ƙafarki. Alhaji Ali, yaran nan ba za su bar nan gurin ba. Duk shi kes ɗin nan ya lafa.
Babu komai. Za mu zauna a nan ɗin.
Dan ni ma hankali na ya fi kwanciya, na san za mu samu tsaro a nan.
Maryam, kina tare da Farida, ki koya mata siyasar rayuwa mana. Farida, dan kina son mutum ba za ki saki baki kina faɗin maganganu akan ɓacin ranki ba. Idan Asma'u ta rasu ta bar wani tabo a duniya, sai ki shiru a ji daga bakin wani ba amma ba bakin ki ba. Na tabbata yanzu su Abdallah suna son su ji cikakken bayani daga bakin ki. Sannan gidan su Asma'u suna so su ji ga ɗan Abba yana so ya ji. Duka waɗannan kina da amsoshin da zaki ba su? Anya Farida, wannan bakin naki ba zai kai ki ga halaka ba?
Shi kenan na ji, ba zan sake cewa komai ba, amma ni a banni kawai daga nan ma in wuce garinmu.
Ke isa ki bar nan gidan? Kina nan a nan gidan zama daram dam a cikin gidan nan. Har she mun ga ƙarshen wannan matsala.
Wallahi sai kes ɗin ya ƙare. Ba baki ba ko me zaki buɗe, wallahi sai kes ɗin ya ƙare. Kina wannan abin za mu barke ki tafi?
Duk a janye bukatu zuciya ta wadatuwa tunda an wa'azi.
Umma, ni tashi zan yi in tafi gida.
Na'am.
Saboda wa'annan matsalolin na ga sun ƙi ƙarewa, sai ƙara ƙunno kai suke yi. Ni fa ina ganin akwai wani abu wanda yake a nannaɗe game da wannan abubuwan da ba mu san shi ba, kuma ya kamata mu sani.
Haka ne. To, kin ga kamar yarinyar nan da ta zo, tana son za ta faɗa mana wani abin, amma Asiya ta hana ta ta faɗa. Ni abin yana ɗaure min kai.
Umma, dole fa ki je gidan su Asma'u ko dan yaranta.
Na'am. Haka ne, ina son zuwa gidan, amma kunyar Abdul nake ji. Ban san wace irin tambaya zai mun ba, shine abin da yake hana ni zuwa gidan.
Ai kwa dai ya zama dole ki je. Idan baki je ba kenan ya za a yi da su?
Haka ne, Halima, zan daure in je. Allah ji kanta da rahama, Allah ya sa ta huta, Allah sarki. Bayan mutuwar ta gasu abubuwa suke ta faruwa. Ita za mu zauna mai ta shawara. Amma yanzu ke da kin kawo min shawararki, sai in saurare ki in kama miki faɗa, in zo in ta hantara ki, in ta hantara ki hana ki faɗa min wannan shawara ta ki, ki yi haƙuri ƴata.
Umma, ni fa dama ban taɓa cewa kina hantara ta ba. Kin ga mu bar wannan maganar kawai.
Menene?
Saƙo ne.
Karanto.
Na san kuna cikin alhinin mutuwar 'yar uwarku. To ya kamata ku yi bincike domin ba haka nan ta mutu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye mai wannan saƙon?
Hello?
To mu tafi.
To ga nan zuwa.
Ina waje.
Kuma yaya ya zo ɗauka ta. Ni zan tashi in wuce. Amma me kike tunani akan wannan maganganun? Ni fa ina ganin cewa akwai abubuwan da ba mu sani ba wanda ya kamata mu sani.
Gaskiya ne. Akwai ayar tambaya a kansa. To yanzu wa kike ganin za mu faɗa wa ya je ya binciko mana wannan al'amari?
Mijinta mana.
To ni wai wannan yarinya wai wace irin mutuwa ta yi ne haka? Yanzu a ce kaza, gobe a ce kaza, aikin da yake nan kullum.
Hajiya, ni na rasa wanda ya kashe ta. Ƙawayenta sun ce min a hotel ta mutu. ‘Ya'yana ma ba ‘ya'yana ba ne. Yanzu kuma ga wani ya zo ya tura ta zo yana cewa kashe Asma'u a kai. So ne ya kamata in ɗauka ne a cikin wannan abu? Abin da zan yi kawai bari in kira mahaifiyarta.
A'a, kaga, kakka wani kira mahaifiyarta. Yanda kake ji a cikin zuciyarka, ɗacin da kake ji, wallahi mahaifiyarta ta fi ka ji. Saboda haka kakka kirawo ta, ka rabu da ita.
Umma, mahaifiyarta ce kaɗai za ta iya gaya min idan Asma'u tana da wani saurayin kafin in aure ta, ko kuma akwai wata matsala tsakaninsu.
To ni abin da yake damuna yanzu, wane ne ya turo wannan saƙon da shi da bai zo da kansa ba?
Shi yasa nake ina tunanin Umma zan kai wannan matsalar gaban hukuma.
Gaban hukuma? Shikenan, asirinmu ya toni kenan.
Sai asirinmu ya tonu idan ka kai wurin hukuma. Kaga idan aka zo sai a ce matarka ta yi wata irin mutuwa, kuma daga nan sai a tafi kotu a je a yi ta fama.
Hajiya, to haka zan zauna kullum a riƙa kiran mu ana tayar mana da hankali? In ba mu ɗauki mataki ba wannan abin ba zai ƙare ba Hajiya.
Akwai inda za mu samo labarin komai.
A ina kenan?
Wurin waɗannan yaran, 'yan matan da suka zo suka gaya maka wannan magana.
Darasi na farko, kawai a kara mutunci ya fi rayuwa da kunci. Amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi.
Halima, me ya faru ne? Kar ki manta fa, kowa fa zai mutu. Ita da ta tafi ba ta gaggawa ba, mu kuma ba mu nawa ba. Don haka addu'a take buƙata. Mu ci gaba da mata addu'a.
Ba mutuwar ce take damuna ba. Ƙalubalen da yake tare da ita ne yake damuna. Tunda ta rasu abubuwa da dama suke ta faruwa.
Haka ne. Amma Halima, da me da me ya faru?
Ka san dai kai mijina ne, kuma babu wani abu wanda zan iya ɓoye maka. Don damuwa ta damuwar ka ce, kuma abin da ya shafi gidanmu ya shafi gidanku.
Haka ne Halima. Halima, wani irin sirri ne? Ina so don Allah ki gaya mashi. Duk abin da ya same ki ya same ni.
Na sani, na san kana bani kowace irin kulawa. Wasu 'yan mata ne suka zo gidan gaisuwan Anta Asma'u. Suka zo suka samu mijinta suka faɗa mishi cewa wai a hotel ta rasu. Sannan kuma 'ya'yan da ta haifa ba 'ya'yansa ba ne ba. Bayan kuma haka aka yi min text cewa ba mutuwa ta yi ba, kashe ta aka yi.
Ban gane ba. A hotel ta rasu kuma ya'ya ba nashi ba ne. Bayar kuma haka to ya kashe ta?
Ni ma ban sani ba. Kawai text aka yi min.
Tas aka miki? Ina misan da aka yi miki?
Zarmiya kuma ta zanzana. Wannan hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna. Zaman ɗan marina ba zama bisa adalci ba.
Ko ka san me namban nan?
Ban sani ba. Unguwarki.
Tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau. Mu tsarkake zuciyar mu.
Kai ka san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa min.
Baturiya so take ta kuma haɗa wata fitina.
To me yake faruwa ne? Ni da nake ganin ta mai hankali, ya za ta riƙe mana haka?
Da Ali raina ni ta yi. Wai ta wa matana test da cewa wai ta san wanne ya kashe Asma'u.
Asma'u kuma? Wa ya kashe ta?
Tabbas. To ina na sani, ina ka sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni rabona da yarinyar nan duk da na yi aure ban sake ganin ta ba, bata sake shigowa lamurana ba.
Ɗan Abba, wannan yarinya fa so take ta kashe maka aure, in dai haka ne.
Aiko wallahi duk wanda ce zai shiga tsakanin aure na da Halima, wallahi gem ɗin ba zai mishi kyau ba.
Ni na san da haka, na fi kowa sanin wannan in dai tsakaninka da Halimatu ne.
Na yadda na rasa kowa da na rasa Halima.
To yanzu a ina za mu ganta?
Ina na san inda za mu ganta, na kira lambobinta duk a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai daga mun fita daga wannan masifar sai mu ƙara faɗawa wani. Daga mun fita daga wannan masifar sai mu ƙara faɗawa wata. Ka Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A'a. To ka kira wayarta mana.
Ɗan Ali, wayar ta bata shiga, ka gani. Wallahi cewa ake kawai ta aka yi take.
Daɗa gwadawa ko za ta shiga. Ai ba za mu bar wannan abin haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan Ali, wayar nan bata shiga.
Yanzu me ce mafita?
Rabi ce mu fita kuma bata nan yanzu. Ta tafi Abuja.
A'a, wani Abuja ta tafi? Ba tafi tafi ba.
Ta tafi Abuja man.
Hana ta tafiya ne. Tana nan tana cikin ɗakin can, na hana ta, na ce ta je ta kula da wancan yara.
Allah kai.
Ya za in barta ta tafi Abuja? Mahaukaci ne ni? Ko in ce mahaukata ne mu? Haba. Haba dan Allah.
Mu je mu ganta.
Je mu ganta kawai. So duk abin da za a yi sai a yi.
Babban.
Ya gida kula kuma.
Wato yaran nan da na gansu za su fita na ce kar su tafi, shine sai da suka tafi kenan.
Anya da ba ni waɗannan yaran ba su suka tura min kes ɗin cewa kashe Aisha na aka yi ba kuwa?
To, ka san yaran nan ba abin da ba za su iya ba, kuma ni ba na son abin nan saboda ba na so a ɗaga ma hankali tunda ba ka lafiya ce da kai ba. Dole dai wannan abun ina ga sai an haɗa da 'yan sandan nan fa.
Momi ba ta yadda ba. Na taɓa mata maganan hakan. Ta ce min kul karin kai maganan nan saboda za mu tona wa kanmu asiri. Waɗanda ba san zancen ba su ne in aka je police station 'yan jarida 'yan kaza za mu tona wa kanmu asiri. Ina ji ina gani na haƙura.
To yanzu ya za a yi?
Yanzu abin da za a yi ko? Kira number da aka tura min text ɗin nan magana.
Ba ta tafiya.
Kaji. Farida fa, kira ta.
Ita ma wayar ta a kashe.
To ni ban san abin yi ba gaskiya.
To yanzu ya za mu yi da su? Tafiya za mu yi mu bar su?
Ya za mu zauna a ƙofar gidan ne mu kwana ga kwaɗo kana gani? Alamu ya nuna cewa sun gudu.
Dama fatan can Asma'u ba ta da tarbiyya.
Ko kaɗan, Asma'u da mahaifiyarta ba sa son talauci. Suna mugun jin tsoron talauci. Ni ce ma nake hana ta wa'insu abubuwan da take, saboda babu abin da ban sani ba na rayuwar Asma'u. Wani in ba a gabana ba, wani za ta bani labari.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Ni wallahi na gaji, yunwa nake ji.
A'a, ba akwai shinkafa da mai da yaji ba a gidan?
Shinkafa da waken nan fa ulcer fa yake tayar mun, na gaji da ci wallahi.
Ba ulcer ba, basir. Wasu suna can neman shinkafa da waken ma suke ba su samu ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta amsa ko bata amsa ba, kin san ta gama rarrena mu ai. Da dai Asma'u ce.
A'a, muryawa nake ji ne.
Mu ne mama.
A'a, sannun ku da zuwa. Yanzu kuke tafi lafiya ƙalau?
Mama ina wuni?
Ya mutan gida?
Umma ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida.
Ya maman naku?
Na lafiya lau.
Dama wurin Asma'u muka zo kuma ba ta nan.
Wallahi ba ta nan, ta fita.
To da Allah Umma, ko zaki kira mana ita a waya?
Eh to bari mu gani. Wayar tawa ce dai ɗan katin babu, ina ga ko bari in jarraba in gani.
Salamu alaikum mama.
Wa alaikum assalam. Yawwa, daman ƙawayenki ne da Maryam da Farida suka zo wajenki. Sun ce wai ki sauri da Allah ki zo yanzu.
Ni mama, wai me ma aka dafa a gidan?
Me aka dafa a gidan? Sababbiyan nan ce dai yar yau ɗin dai, wake da shinkafa.
Ni ba zan ci wake da shinkafa ba, ki bar su kawai, zan faɗa musu, zan kira su in gaya musu inda nake.
Ah, au ba za ki ci wake da shinkafa ba. Kina da aiki lalle yarinyar nan. Ai ko wake da shinkafan nan kin san da uwar kuɗinki a jikinki shi yasa to wallahi ko da kin je kin ci wani abincin za ki dawo ki tarar da wake da shinkafan nan ita za ki ci, kuma da safe ma ita za a ɗumama kuma ita za ki ci dole.
Ni dai ba zan ci ba, na faɗa miki.
A to kuma dai na faɗa miki ai.
Ki ce musu su kira ni kawai a waya.
To shikenan zan gaya musu. Amma dai wake da shinkafa tana nan tana jiran ki nan da gobe. Kun ji abin da ta ce, wai za ta yi muku waya ku je ku same ta inda take, ba za ta dawo ba saboda an yi wake da shinkafa.
Tunda kun gama ai za ku iya tashi ku tafi ko?
Ban gane mu tashi mu tafi ba. Wurin ki muka zo. Mama, kina jin abin da yarinyar nan take faɗa?
Ke wa me yasa baki da kunya ne? Wayannan ba yayyanki ba ne ba, ba ƙawayen yayarki ba ne ba, me yasa kike haka ne ne? Ban san sanda kika lallace ba wallahi tallahi. Haɗamammiyar banza, to dai ba wake da shinkafa suka ce za su ci ba, a ƙoshe suka zo gidan.
To ma ci za su yi, ni ina ruwana, ci zan yi.
Au, yanda yayarki ba ta ci ba ke ma ba ki ci ba? Ai ko ci ya zama dole.
Kuma da Asma'u ce ba za ki faɗa mata abin da kika gaya mana ba.
Rabu da ita. In Asma'un ce kin isa ki mata wannan abin? Bata guggubje ki ba, ai kin san halinta. Dole ma in samu Asma'u in gaya mata abin da take mana daga zuwa kawai yarinya. Tunda zaman mu ne ta kura ki tashi mu je.
Ku yi haƙuri. Ba komai, ku gaida gida 'yan albarka, kun ji? Ku gaida gida.
Ku ta zirya gidan mutane.
Ke dai wallahi baki da hali wannan yarinya. Ni ban san sanda kika samu wannan bakin halin ba. Yau an biki ci wake da shinkafa ba da kullun cikin ki a kumbure yake. To ba gwara ma ki ciki mai dalili ba.
Sarauniyar zuciyata, barka da fitowa.
Barkan ka dai, ina gajiya.
Lafiya lau, ya gida, ya kike?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Shine jiya suka ce zaka zo kuma baka zo ba.
Sorry, wallahi yaron da nake bari a shago ne ba shi da lafiya kuma ina ta kiran wayan shi bai shiga ba. Me yasa baki kira ni ba amma?
Ni ma wayata ce ta mutu jiya babu caji.
To, amma sau nawa nake ce miki ki dinga aiko min da wayan nan ina sa miki a caji. Me yasa kike yin haka ne?
Haka ne, amma ka yi haƙuri.
To, ba matsala. Ai kin san dama ba na fushi da ke. Dama na zo ne nan in sanar da ke cewa ina so in turo iyayena akan maganar aurenmu.
Da gaske kake?
Da gaske nake mana.
Kai? Kai? Ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba? Ko ni ka rena ni saboda ni mace ce?
Anti ki yi haƙuri.
Wannan ba sa'ar ka bace, ka je ka nemi sa'ar ka. Me ka ci ballantana ka bata?
Dan Allah anti ki yi haƙuri. Ni dai gaskiya kin san ba zan iya rayuwa babu Mubarak ba, kuma kin san irin son da nake mai.
Rufe min baki. Ni za ki gaya wa so, ki wuce ki kama hanya mu shiga cikin gida. Wallahi idan baki shiga cikin gidan nan ba sai na kakkarya kafafinki. Kai kuma ka tsaya ka jira in fito ka ga abin da zai faru.
Duk a janye buƙatu zuciya ta wadatuwa, tunda an wa'azantu bai kamata.
Umma.
Na'am.
Umma, wallahi Mubarak yana da kirki. Yana so na, ina son shi. Yana yi wa mahaifiyarsa biyayya kuma ke ma yana miki biyayya. Ba shi da wata matsala kwata-kwata. Ban san dalilin da yasa ba kya ƙaunarsa ba.
Ba na son sa.
Na ga idan ma aure muka yi ni zan zauna da shi ba.
Ni kike gaya wannan maganar? In ma an yi auren ke zaki zauna da shi? Mara kunya fitsararriya.
Yawwa Umma, gara da kika yi mata wannan hukuncin ta gane ciwon zaki iya hukunta ta.
Ta kuma yin wata magana sai na buga kanki a jikin wannan bishiyar.
Umma, na roƙe ki ba dan ni ba da ban aure.
Ki kuma yi min wannan magana kiga abin da zan miki yanzu sai na haɗa kanki a jikin bishiyar can.
Wallahi.
Rufe mun baki.
Anti, me ya faru?
Akan wancan banzan saurayin nata man take zubar da hawaye.
Umma, dan Allah kake hana ta auren sa, kin ga sun saba da juna.
Yi mai shiru mara kunya, ko mahaifinku zai da duniyan nan wannan auren ba fashi sai an yi shi.
Sannu yar iya, ke ma yanzu kenan bayan ta kika koma.
Kukan jini ma zaki sai dai ki yi. Eh, ki harare ne.
Iyakacin ki dai harara bazan da ku ba ko?
Ina tare da Umma, shi yasa ban ga kiranka ba.
Allah sarki matata, na san kina ta jiran kirana, amma ai da Umma ta haƙura ta bin mu mun yi aure.
Ya aka ka gane mun daidaita tsakaninmu?
Daga muryanki na gane alhamdulillah, gaskiya yau zan yi barci na cikin daɗi.
Kar ka damu. Insha Allahu ni ina ji a jikina za mu kasance cikin inuwa ɗaya a matsayin mata da miji a ƙarƙashin ahali ɗaya.
Insha Allahu, ni ma ina jin hakan a jikina. Mu ci gaba da ma Allah godiya, komai zai zo ƙarshe.
Shikenan, na gode.
Bye bye, I love you. To na gode sosai. Kai. Allah ka mallaka mun wannan yarinyar. Irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ba ƙaramin tashin mun da hankali suke yi ba wallahi.
Amma anti, me yasa zaki mishi ƙarya?
Asiya, ya kike so na yi? Mutumin nan bai taɓa jin wata magana mai daɗi daga gurina ba. Sai dai saɓanin haka ko da yaushe. Shi yasa na gaya mai haka.
To idan kuma ya zo aka hana ki fita fa, me zaki ce mishi?
Hakan ma ba zai faru ba, idan kuma har haka ta faru ai kin ga ba dai a bakina ya ji ba.
Anti, kar ki damu, kin ji. Ki ta addu'a kawai, idan Allah ya shi ne mijinki babu wanda zai hana. In kuma ba shi ne mijinki ba, Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi.
Asiya, ke kaɗai ce ‘yar uwata yanzu a duniyan nan, ba ni da wacce ta fi ki. Ke kaɗai kike so na kika damu da damuwata. Ita ku Anta Asma'u ta kanta kawai take yi. In ban da san duniya da san zuciya da san abin duniya babu abin da yake ranta. Ke kaɗai kike fahimta ta, kike gane abin da nake nufi. Wallahi tallahi idan aka raba ni da Mubarak ba zan iya rayuwa ba.
Kin gani fa, ba ina nufin ki rabu da shi ba. Kawai gani ne wannan tashin hankalin da yake faruwa, gobe kuka jibi kuka. Shi yasa kawai na ce gwamma ki zaɓi ɗaya ki rayuwa da shi.
Ba na son kowa bayan Mubarak. Babu wanda nake ji zan iya rayuwa da shi bayan shi. Tun farkon sanda na haɗu da shi ya bani labaransa nake tausayinsa kuma nake ƙaunarsa a cikin zuciyata. Sai yanzu da muka yi nisa, tukunna za a zo a ce ba shi ba su fitin fitin mutanen nan su nemi raba ni da shi.
Kai, ni wallahi abin nan har ya ishe ni.
Kin ga abinci yana ƙauri, bari in je in duba.
Ina za ki je?
Ba ki ji labarin da na gaya miki ba?
Au.
Me zan yi da kai?
Ai, mun ji ana buga ƙofa.
Na'am.
Zo mana. Biki ji ana ta buga ƙofa ba ne tun ɗazu na ji ana ƙwan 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 ƙwan.
Ban ji ba Umma, ina daga ciki ina kwance, amma na tabbata ya Asma'u ta ji sa ai.
Ɗauko hijabin ki je ki gano wane ne.
Baiwa Allah, na ga ki ina ta kira ki ki ansawa.
Ba ni ka gani ba, dan ni ina ciki ina kwance fitowa na kenan.
Ba ki na gani ba? To yanzu na ganki. Na ganki ko ina son ki.
Kaga, ba ni bace ba, ina ga baka gane bayanin da ne maka ba ne da farko. Ni ina ciki ina kwance. Yanzun nan aka sani in zo in duba in ga wa yake kwankwasawa, wallahi ba ni ka gani ba.
Ki yi haƙuri. Na ganki, na yarda da wannan magana. Yanzu kuma ke nake so. Kin ga.
Kaga, babu abin da zan yi da kuɗinka. Na gaya maka ba ni ka gani ba.
A. Kuɗi masu gidan rana, yau ba su yi rana ba.
A'a. A'a. Waya nake ji ana buga ƙofa ne.
To ko zai ba za ta buɗe ba ne? Kai. Gaskiya ina son ta.
Wai ba na ce Halima ta je ta dubo wa ake buga ƙofa ba ne?
Umma to ba ta fita ta je ta duba ba?
To gashi nan dai har yanzu bugawa ake yi.
Bara to in je in duba bara.
Yauwa, zo ki je ki gano. To Allah dai ya sa lafiya ni yan nan. A'a. Iyo sauri dan Allah kin ji ci gaba ake da bugun nan. Sa hijabin karki fita gabansa ko waye da haka. A'a. Tun ɗazu aka yi buga gidan nan ba na ce ki je ki dubo ba?
Na fita na je na gani, ina ganin ba nan gidan ake bugawa ba.
Sannu, kai ne kake sallama?
Ikon Allah. To koma wane ne dai Asma'u yanzu za ta fi za ta je ta gano ko wane ne. Amma ai ta buga gida haka?
Ni nake sallama.
Ayya, ai ban san kai kake sallama da ni ba.
Shi da kuma wacce kewa sallama bata ashi ta yi na ba.
Ai ni ce na shiga cikin gidan nan yanzu ba wata ba, kuma ni na san ni ka biyo.
Ai ba ke ke bi ba, wacce ta koma ita ke bi.
To ai ni ce na shiga cikin gidan nan yanzu kuma na san ni kake bi.
Kafa na ganta ke nake bi. Ba ci ko ci shiga gida sai Allah ya canza mai da ita.
Ayya, ƙanwata ce ai. Kuma ka san sai na yi aure sannan za ta yi aure. Ita ba ma yanzu za ta yi aure ba. Duk da ma na san cewa ai ni kake so ba ita ba.
Na ji ke na so magani saboda irin da Allah miki. Amma ba ki shiga sai Allah subhanahu wataala ya canza mu da ita.
Ni kuma kai nake so. Sai ka zaɓa wacce kake so za ka girmama ko kuma wacce take son ka.
Zan girmama wacce take so na, amma zan fi yadda da wacce nake so. Kin ga, in dai kika amince zan miki abin da zan burge ki.
Ni idan ba aure na za ka yi ba, ba za ka taɓa burge ni ba.
Kin ga, ki bani dama zan miki duk abin da kike so. Wannan na yau uwarki ne, ya ma sunanta?
Halima.
Allah sarki, suna mai daɗi.
Wallahi.
Ki bani akawun lambar ki, shi ne tura miki naki.
Ayya, ai bani da account sai dai in za a ban cash, amma ai ban da account.
Ok, ba ni lambar wayarki, shi mu da ke gobe shi a buɗe miki akawun lamba.
To ba damuwa.
Ga wuri ga waina ya kokanwa cikin suwa zai zaɓa. Ita duniya ko labari ce, duk mai hanzari ba zai riba.
Allah dai ya sa lafiya. Dan Allah ki je ki duba, shirin yayi yawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, matso matso matso. A'a.
To Umma.
A a a a a a a daga ina wa'annan?
Kuɗi ne saurayin Haliman ki ne ya bayar.
La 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 la. Ashe ƴar tawa ƴar albarka tana da goshi, ni ban sani ba. Kai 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 kai.
Wallahi kuwa Umma, Halima ya bawa kuɗin ta ce ba za ta karɓa ba, shine ya bani in kawo mata.
Amana yarinya ƴar bakin ciki ce ke. Yanzu in ban da bakin ciki sai kin san shi zaki karɓi kuɗin nan? Haka kawai ki ga kuɗi ki kama hanya ki taho?
Ni fa ban san shi ba. Wallahi ni ba guri na ya zo ba, kawai daga fita wai ya ganni na fita na dawo, ni ba abin da ya haɗa ni da shi.
Gidanku. Sai kin san shi zaki je, ai me wannan ko ba a san shi ba in ya kira zuwa ake. Sha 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 ƴar bakin ciki kai kai. Kina ji na? Yana nan ko ya tafi?
Yana nan bai tafi ba.
Je ki ce ya shigo, ƙarshen ta mu samu ƙari.
Dalacin munafuka.
Sha sha sha. Bari in sa a aljihu. Cire ya shigo. Ke je ki ɗauko tabarma, ɗauko tabarma ki shimfiɗa masa. I sauri. Ni ina ma mayafin na yake ne? Yana ɗaki, bari kai ya zo ya ganni haka. Allah ƙarshen ta zai ƙara min. Ni na san me zan yi. Haka kawai zaki min bakin ciki a wannan marar da ake ciki shimfiɗa nan. Ina Allah ka min me wannan za a yi wasa da shi. Shimfiɗa, ware ta. Ware ta ki shimfiɗa. Sha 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 marar rabo. Arziki ya biyo ki har gida kina gudu saboda baki da hankali. Shimfiɗa ko ma me zaki dai yi shimfiɗa. Shimfiɗa shimfiɗa shimfiɗa. Ai wannan su ake karramawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a Alhaji, sannu da zuwa.
Ƙara sauran kai daɗe.
Maraba lale. Yawwa marhaba buka.
Ƙara so.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa Alhaji.
To mu je ciki mu bar su su gaisa. In ba ku gaisa ta.
To shi kenan. Ina kwana?
Ai wallahi tallahi.
Lafiya ƙalau, ina gajiya. Ya mutan gida?
Lafiya lau mama.
Ya manyan?
Lafiya lau.
To ya kuma iyali?
Lafiya. Mama ai iyali ba su.
Allahu akbar kabira. Ina suka tafi gidan biki ko wani gun?
Wallahi mama wajen wata 4 kenan Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar kabira. Allah ji kanta da rahama kaji?
Amin.
Allah ji kanta.
Amin. Wallahi zauce ne shine kuma haɗu da Halima.
Allah sarki. Ai wallahi ina ba su tarbiyya mai kyau daidai bakin gwalgwado.
Kuma wallahi shi muka ɗan gaisa ita ko na ga na yaba da hankalinta. Mama in ba za ki damu ba,
To.
in za a bani dama na nemi a bani izinin neman aurenta.
A'a ba komai, wallahi na baka dama ka fito. In Allah ya raban ka ce ina baka insha Allahu. Daman wani mayacaccen yaro ne ya nace ya nace ke zuwa wajenta. To ni yaron na hankali na bai kwanta da shi ba. Tunda Allah ya kawo min kai, ai kai alkhairi ne. Ai na baka insha Allahu ka fito kaji?
To babu komai mama. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Wallahi. Amin amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
To amin.
Na gode.
To madalla. Ai kai da ganin ka mutumin arziki ne. Ka je kai shirinka a hankali a nutse insha Allahu na baka ita na gama. Kaji?
To na gode mama. Allah saka da alkhairi.
Wallahi amin amin.
Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci.
To amin summa amin amin.
Na ji daɗi fa.
Wallahi tallahi. Haka ake so ai daman. A'a. Duk dai haka baka gajiya ɗan nan.
A.
To Ubangiji Allah ya albarka.
Amin.
Wannan to bari in sa su ana. A'a. Ikon Allah. Ka san kuɗi sirrin tasa ake. Na gode ɗan albarka.
Amin.
To bari in je in turo maka ita sai ku gaisa ko?
To shi kenan.
Kuma dai na ga baka gajiya wallahi. Daman shinkafar gidan ce wallahi jiya ta ƙare, komai ya ƙare kayan abincin gida.
A ba komai.
To shi kenan.
Ba komai insha Allah za a kawo ta.
To madalla, Allah ya albarka, na gode. A'a, ikon Allah. Ke Halima taho.
Duk a janye buƙatu zuciya ta wadatuwa tunda an wa.
To, mahaukaciya mara hankali yar soyayya. To ki je ga mai arziki can ya fito neman aurenki, ki je ki same shi. Kuma wallahi saurayin kika je ki masa rashin mutunci ko ki masa wani abin da ba daidai ba, sai na zaune kiranki sai ya ɓaci.
Umma,
Na'am.
anya ku tsakani da Allah kika so babanmu?
Ba na son wannan maganar. Tashi ki tafi, koma menene wannan labarin ya fi ƙarfin ki, ki je shi yanzu. Tashi ki je ki same shi.
Ba ka sake shiri ba.
Baban naku ba dan yana da kuɗin ba zan aure shi ne, me zan yi da talaka? Harka talauci ai ni ba na cikin ta wallahi. In kin ji kuɗin da na ci na babanku abin ba sai kin so ma ki ce min anya ku ni na haife ki ba.
Wannan hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna.
Don Allah ina so in ɗan roƙi wata alfarma guda ɗaya a wurinka.
Ba matsala. Duk wata alfarma zan iya miki in dai bata fi ƙarfi na ba.
Ka fita cikin rayuwata.
Halima, komai ki faɗa, amma ban da wani kalma. Yau na haɗu da ke, amma ba zan iya cire ki a cikin zuciyana ba.
Ina da wanda nake so, kuma shi ma yana so na. Sannan mun shaƙu da juna. Don Allah kai kai ƙoƙarin raba wannan alaƙar mai tarihi.
Halima, wannan shi ake kira makarere. Duk ba shi da raba aurenki ne, shi yasa Allah ya ji shi waje ɗaya ya kawo ni.
Kaga, idan ka ɗauke ni, zan rayu tare da kai a cikin baƙin ciki da ƙunci. Haka shi ma wanda nake so zai yi rayuwa cikin baƙin ciki da ƙunci. Kuma na san kai ma ba abin da kake so ba kenan. In dai har kana ƙaunata ba za ka so in rayu cikin ƙunci ba. Kana da kuɗi, za ka iya samun dukkanin wata mace da kake so ka aura. Babu abin da zai gagare ka. Don Allah ba dan ni ba ka taimaka ka fita daga cikin rayuwata.
Halima kenan. Kuɗi ba sa auren mace mai kima, mai hankali, mai ilimi kamar ki. Sannan in na bar ki, zan rayu cikin baƙin ciki. Duk haka ina son ki, ina ƙaunar ki kuma da aure.
Ba na son ka. Na yi maka da iya bayanin da zan maka don ka fahimce ni. Tunda baka fahimce ni ba zan gaya maka gaskiya ba na son ka. Ba kuma zan taɓa son ka ba, ina da wanda nake so. Ka zama adani. Ka girme ni, na kuma san ka haife ni. Kana da ‘ya, ya za ka ji idan aka yi wa ‘yarka abin da ka yi min?
Halima, ba ni da ƴa kuma ba taɓa haihuwa ba. Asali ma matana ta rasu. Halima, ina ƙaunar ki, ina son ki, kuma duk wata kulawa da ƴa mace take buƙata zan miki. Dai ina da dukiya, ina da kuɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bani. Ba taɓa tunani ba abin da kuɗi zai mallake shi na zo ina roƙa. Zan baki duk wata kulawa na duniya. Ke kuma in kika zo gidana, sai ki nemi lahirarki.
Na ga alama ka kasa ka fahimce ni. Wallahi ba na son ka. Na gaya maka ina da wanda nake so. Ba zan iya rayuwa da kai ba, ka yi haƙuri.
Halima, Halima.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina.
Ali, baka san wani labari ba.
Na Abba.
Yau ba gani ina ta murmushi wani ina ta fara.
Na ganka kana ta fara'a tun ɗazu.
Na haɗu da wata yarinya kala aure, mai hankali, mai tunani.
To. Da. Ka ce kwanan nan zaka gwangwaje kenan. Zaka angwance ko?
Ba baka sa abun ba. Ba ita na biyo ba. Na biyo yayarta ne. Kawai shi aka samu ribar kafa.
Tab, jigiwa kenan.
Yayar tana shiga gidan da hanzari ko ba ta tsayawa ta saurare ni ba ta tsaya ta kalle ni ba ta san wane ne.
Eh.
Ishe yarinya arziki nake mata bata sani ba.
Ina jin ka.
Tana shiga kanwar shi ta fito. Da kanwar ta fito sai na ga haske bawal. Na ce ɗaram an ɗaura. Ga baki ɗaya ita kawai nake kalli yarinyar. Ka san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi na take na gabatar da kaina tare da ita.
Kuma ta yadda.
Kai aka murza aka murza ta ce wai tana da alƙawari.
Alƙawari kuma?
Ai baka sani ba.
To amma ta bai ko da wani ne?
Ina tana faɗawa gidan shi ita wacce na biyu ita fito. To a lokacin ka bata shiga ta ga dubu na fito da dubu dubu.
Alhaji ɗan Abba. Alhaji ɗan Abba.
Yayar ta tana zuwa kawai ta ga wannan ta ido biyu da wannan dubu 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 na hannuna. Kawai da murmushinta kaza da kaza menene menene da shi in naira. Ita ce cinga.
Ka raina naira Alhaji ɗan Abba.
Wannan batun ba naki ba ne. Ya zan yi na mallaki kanwarki?
Shi ta ce ita fa ina ita fa yanzu fa ni take so. Ya ce a
Abba, ba na jin ka.
Na ce je ki mun aiki na kuɗi zan baki.
Ba na jin ka. Mutumi na, ba na jin ka ɗan Abba.
Ka san na kai?
A'a.
Daga ƙarshe haccin gida aka yi ne. Muka ido biyu da uwar.
Ɗan Abba.
Ita ma ta sa hannunta. Wallahi ya uwar ita da ganyina ta ce ita kawai ta amincewa ta bani.
Ha, an baka ita.
Yaushe?
Abba, ba na jin ka fa. In dai a harkar kuɗi ne da magana. An gama.
To ɗan Ali wane ne ziga zigin?
Kai. Ni ba abin da nake yarda.
A kai ne ziga zigin in ba ka ba na wani ƙoƙari.
Ɗan Abba, ɗan Abba, ɗan Abba.
Ɗan Ali, ɗan Ali. Kai.
Gaskiya ba na jin ka. Kai, ka in ji an ba ka wasa. Wallahi ba ka wasa.
Ɗan Ali. A rayuwa in kana da kuɗi baka amfani da damar ka ba.
Ba shi da amfani. Gara ma a ce baka da su. Ni a inda kake burge ni kenan.
Na ga
Kana da kuɗi kana amfani da su ta hanyar da ya dace. Sai dai a ce ta inda bai dace din ba kaɗan, amma kana amfani da su ta hanyar da ya dace.
To ta ina ne bai dace ba?
A'a, ai ba a rasa ba.
Umma, ai wallahi sai yanzu muka samu damar rayuwa cikin farin ciki. Wai dama tuntuni a jiya Halima kike ma wannan mutumin?
Ba ƴan nan, ai gaba ɗaya ajiyar ku nake wa mai arziki. Ai in Allah ya yarda ba zan ba matsiyata ‘ya'yana ba. Masu kuɗi zan ba wa ‘ya'yana yanda zan huta, kuma ku huta ni ma huta. To dai ki gani dai an ce ‘ya mace jari ne haihuwarta.
Wallahi Umma kin ga yadda ya rikice ku da ya ganta.
To wai ma ina ya ganta ne?
In cewa yi wai biyo ta yi.
To abin da nake so da ke, ke ma ki hanga ki hango, ki samo mai arziki mai kuɗi, kar ki ɗauko min matsiyaci na gaya miki. Yanda za mu ci mu ƙoshi.
Ni kam ma Umma baki da matsala. Ni ma ina nan kwanan nan zan kawo miki nawa zan kaɗe wanke hannu ka taɓa.
To Allah kawo shi da alkhairi. Ki ce za mu ci mu more.
Amin.
A'a, ai yanzu ka haifi ya mace ka haifi dukiya na rantse da Allah kai.
Wallahi.
Kuma ki ringa yi masa farin nan wallahi talla in dai kika ce siya baki siya baki.
Ba damuwa.
Wa alaikum salam. Yar makaranta, yar makaranta. Sannu da zuwa yar albarka.
Sannu.
Hajiya Umma, ina aka samu waɗannan kuɗin ake ta baza su haka?
Mijin Halima ne mana ya bayar.
Ya Mubarak?
Mubaro na ce. Wa wani ya Mubarak? Kar ki kuma yi min zancen ya Mubarak. Na sama ma me ya ci balle dan jeho min.
Mhm.
Ai ba zan ba mutsiyaci ta ban gaya miki. Mai arziki gashi naira fawa ga ta ta zo gida.
Wai Umma, kullum masu kuɗi su ta ba da kuɗi ku ta anshewa ko bincike ba kwa yi a kansu. Ni wallahi ba na son irin haka.
To, yar iya, ni za ki gaya wa a ringa duba ni ban da hankali kenan ban da tunani ko? Kin fi ni hankali da tunani da lissafi. To an ki a duba ɗin.
Musulmatu, a je a cire ni ko? Mun gode.
Ai yanzu a wannan rayuwar idan ka ce za ka yi bincike a aure ka binciko wa kanka tashin hankali. In dai mutum yana da wannan shi kenan ka ba shi ya ko maye ne shi in gaya miki mahaukaciya.
Rabu da ita.
Tashi ki bani waje. Ki ji ya da rashin mutunci.
A ci lafiya.
Mhm.
Amin sunan wata unguwa ne a wai a Kano wai a ci lafiya.
Wai yanzu Umma, yarinyar nan kenan ɗauka take ke baki da lissafi baki san me kike ba. Kallon mahaukata kawai take mana?
Haka take nufi gashi ta gaya min bakar magana.
Wallahi ki ci ubanta.
Ai ko wallahi zan shiga yanzu zan ci ubanta ta yani kirgawa.
Mhm.
A'a.
Ɗaya.